Na ko Gezau muka dawo 300,000 ina ya ce ba da maza ga sako. Na san kuma abin da aka karɓo a can nan. Sai na ga 300,000. Ina ga mun yi kwana kusan 3 muna wannan aikin ko 5. Da bayan an gama zan tafi 250,000 ya bani. Ina son gaya maka duk wannan abin da nake idan zuwa aka yi aka ciniki da ni aka ce za a biya ni. Wancan da na tafi na Jigawa akalla I am sorry Naija akalla sai an ban 5 million naira.
Jarumi Adam A. Zango ya bayyana yacce fitaccen mawaƙin siyasan nan wato Dauda Kahutu Rarara ya zalunce shi, kamar yadda jarumin ya ɗauko wani hanya na fallasa yacce jaruman masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood suka cutar da shi. A yanzu haka jarumin ya nufi hanyar Rarara, wanda ya bayyana yadda Rarara ya sa shi ya ta yi masa ayyuka, daga ƙarshe ya rinƙa ba shi kuɗaɗen da ba su taka kara sun karya ba. Duk da cewa jarumi Adam A. Zango ya san miliyoyin kuɗin da aka biya a wannan aiki, amma sai Rara ya rinƙa ba shi waɗansu 'yan kuɗaɗe waɗanda wannan kuɗaɗe ba su taka kara sun karya ba a cewar jarumi Adam A. Zango, kamar yadda za ku kalla a bidiyon nan da za mu saka muku a nan gaba. To amma kafin mu sa muku wannan bidiyo muna roƙo idan wannan shine karonku na farko ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan an daɗe da yi mana subscribe muna roƙo da a danna like.
Na ko Gezau muka dawo 300,000 ina ya ce ba da maza ga sako. Na san kuma abin da aka karɓo a can nan. Sai na ga 300,000. A wannan kaɗan wannan zan neme ka.
Irin kaɗan sha mai a motar kafin.
An ce
Muka je Katsina. Ni ne daraktan waƙan kuma ina cikin waƙar, na rera waƙar da sauran jarumai.
Waƙar Ƙasata.
Da ni da Sadiq Mafiya mu ne directors ɗin. Akalla ina ga mun yi kwana kusan 3 muna wannan aikin ko 5. Da bayan an gama zan tafi 250,000 ya bani. Ina son gaya maka duk wannan abin da nake idan zuwa aka yi aka ciniki da ni aka ce za a biya ni. Wancan da na tafi na Jigawa akalla I am sorry Naija akalla sai an ban 5 million naira. A talauce idan maybe ban da kuɗi ina so kuma wannan za a iya bani 2 million. Shi ma na Gombe za a iya bani 5 million ko 3 million. In je mai directing na yi waƙa kuma in zo in shiga cikin waƙar kuma in yi directing ɗin jarumai kusan 100. Akalla in ba a bani kuɗi ba a bani miliyan 5 shi ma. Duk ina gaya maka wannan a matsayin muna da yawa. In aka karɓo kuɗi da yawa kuma mutanen suna da yawa ba za ka sa rai da za su samu Da yawa ba saboda kowa ya ci abinci.
Da yawa ba. Tunda ana da yawa.
Amma idan daga ni sai kai ko mutum uku aka bayar to kaga wannan mutum sai ya sa rai da sai an karɓi miliyan 100 a bani miliyan 20. Kai ɗauki Rara tun da kai ka jamu ɗauki miliyan 50.
80.
Amma ni Adam Adam bai kamata a ce maciji.
Kaza.
Da Allah a dinga sa bibo a salon da Allah.
Bai kamata a ce wai abin da ake cewa wai maciji ya sari mumini a rami ɗin sau biyu ba. Ka hango alamar abun ba mai bullewa ba ne ka sa rai. Me yasa ka bari abun ya ci gaba da faruwa da har ya zo shi ma ya zama maka kamar wata damuwa?
Kwaɗayi.
Kwaɗayi ne
Kwaɗayin ko shi.
A ni dai.
O sa rai.
A to an yi min ɗaya an yi biyu an ƙarshe ma bari in gaya ma finally. Niger muka je campaign. Abinda ya aka karɓa a wannan campaign ɗin 180 million sefa.
180 million a sefa ba a naira ba.
Sefa. So kaga idan an canza shi equivalent to Nigerian money kusan 200 and something million.
Miliyan 100
200 da wani abu.
Da aka tashi aka baka kaso kamar
Eh, sai aka bani 100,000.
Wannan za a iya cewa ita ce hirar da aka yi da fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finai wato Adam A. Zango, inda a cikin hira aka jiyo jarumi Adam A. Zango na ci gaba da fallasar yadda jaruman masana'antar Kannywood suka cutar da shi tare da yunƙurin kai shi ƙasa, a yayin da shi kuma ya taimaka musu a baya. Jarumi Adam A. Zango ya bayyana yadda fitaccen mawaƙi Rarara ya anshi kuɗaɗe miliyoyi inda ya rinƙa sallama shi da dubu ɗari ɗari. Jarumi Adam A. Zango ya bayyana hakan ne a cikin wata hira da aka yi da shi a gidan rediyo jim kaɗan bayan ya fara fallasa zaluncin da abokanan sana'arsa suka rinƙa yi masa tare da ɓata masa suna. A yanzu haka dai jarumi Adam A. Zango na ci gaba da samun karɓuwa da kuma ɗaukaka a hannun masu kallo da masu sauraron wannan tattaunawa ta Adam A. Zango. A baya dai an yi zargin cewa jarumi Adam A. Zango ya cika auri saki da yin auren ɗanɗane. Sannan kuma jarumi Adam A. Zango yana da wadata amma yana ƙin Gaba da tallafawa mutane kamar yadda ya fara a baya. To sai dai jarumi Adam A. Zango ya fito ya bayyana wa duniya cewa a yanzu fa ba shi da kuɗin da ake tunanin yana da shi a baya. Sannan a yanzu da ake tunanin cewa ya fiye auren ɗanɗane, wannan ba ta'ada shi bace ba kuma ba ya cikin rayuwar shi, kawai dai ƙaddararsa ce da Ubangiji ya ƙaddarto masa a hakan. Sannan ya faɗi dalilin da yasa baya iya zama da matansa, inda ya ce ya sha kama su suna aikata abin da bai dace ba, kama ya kama wata da mace da mace, sannan ya kama ɗaya tana bin maza, ya kuma kama wata daga cikinsu da ɗan uwansa. Jarumi Adam A. Zango ya bayyana hakan ne a shafinsa na sada zumunta. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tsare mu ya kare mu, amin.